Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da mahukunta, sannan kuma mu wayar da kan 'yan Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a wannan lokaci. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri an zaka muna tare da Honorable Amana Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne maka barka da zuwa.
Muzammil, assalamu alaikum.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Tuna ga kafin mu fara shirin kai tsaye, akwai ƙungiyar ta Northern Concern Solidarity Initiative ta turo da takarda zunguriyar ta saƙon ta'aziyya ga tsohon shugaban hafsan sojoji da ya rasu. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Za mu shiga cikin shirin kai tsaye, amma mu fara da batun matsalar ruwan sha da ta zama cin kwan makauniya a jihar Kano. Ana maganar ruwan sha ya zama gwal. Jarka ma akwai inda aka ce akwai guraren da naira 60 ake sai da jarka ƙwaya ɗaya, naira 70. A ba da da naira 15 Shi ma sai da rabanka, sai ana gudu ana har matan aure kaga suna mutuwa suna bin mai kura ana a ba da ruwa, a ba da ruwa.
Shi ma sai da rabanka.
Kamar ka zauna a cikin gari, a taƙaice me zaka faɗa akan wannan matsala?
Gaskiya dai wannan matsala ta matsalar ruwa ta wuce hankali, ta wuce mizani abin da yake faruwa a yanzu. Lalle lalle gwamnati ya kamata hankalin ta wayo akan matsalar ruwa. Duk wani mutum da zai fito ya ce ruwa ya wadata a jihar Kano, akwai ruwa, wannan ba gaskiya ba ne. Babu ruwa a jihar Kano, kuma an yi matsalolin ruwa a gwamnatocin baya, amma wacce ake yi a wannan lokacin ba a taɓa yin irin ta ba a tarihin jihar Kano. Matsalar ta wuce hankali. A ce ruwan sha da kuɗin ka ma sai da rabanka da kake
Har a baya fa an ce akwai wanda suka yi kwanji, a ce ta yanzu tafi.
Ai bari ka jin gaya maka, a baya in babu ruwan da kuɗin ka zaka iya samu, amma a yanzu ruwan famfo da kuɗin ka sai da rabanka. Wannan maganar haka take. Idan gwamna bai san halin da ake ciki bai sa a bincika masa yadda ya kamata, wanda na yi tabbata ya san halin da ake ciki. Babu ruwa a jihar Kano, kuma wannan matsalar ba ƙaramin matsala ba ne. Asibitoci ma kuka suke yi. Daga lokacin da ka hana ɗan adam ruwa, to duk abin da zaka bashi bai kai ruwa muhimmanci ba. Ya kamata idan wannan abin ana sane a dawo a dubi wannan abin duba na basira. In ba a sane to a tsaya a bincike yadda ya kamata. Wannan abu ba abu ba ne na a bashi ya wuce ko kuma da sauransu. Gaskiya ba a taɓa matsalar ruwa a jihar Kano ba irin wannan lokacin. Wannan gwamnatin ba hankalinta bai kai kan matsalar ruwa yadda ya
To Allah ya sa ya kai. Amma honorable, ka taɓa shiga gwamnati. Wai ita gwamnatin Kano ba za ta iya samo wa al'umma Kano ruwa ba ne, abin da ya fi karfinta a fahimtar ka?
A za ta iya, Muzammil. Na farko addu'a zan yi wa Allah ya ji kan Audu Bako.
Na'am.
Allah ya ji kuma kan Abubakar Rimi, kuma Allah ya ji kan Malam Ibrahim Shekarau.
Na'am, ba dan ya mutu ba.
Ba dan ya mutu ba.
Na'am.
Watan Audu Bako ya yi wa Kano gata a harkar ruwa, wanda duk ƙasar nan ba wanda take da tsarin ba da ruwa daga samo da shi, wurin tace shi, wurin raba shi, wurin ba da shi. Shi ne ya ƙirƙiri kamfani wanda ake ce mata Reka. Amma ka san over the years Yau duk abubuwa da ka sani na gwamnati, ka gane, ya zama na son zuciya ya shigo ciki, shine aka raba Reka din na aka yi water board, ko ba gane ba, aka yi Reka misali.
Shekaru da suka wuce.
Kaga amma da duk abubuwa ce, wato agency ne guda ɗaya. Rekan nan saboda tumbatsarta, ka gane, da girmanta, ina faɗa maka kusan ita take riƙe ma da Kano, tana ba Kano State rance a lokacin, kuma tana faɗa a jihohi, tana samar da ayyuka. To kuma babu wanda suka san harkar ruwa da a Najeriya, musamman arewacin ƙasar na irin injiniyoyin Kano. Su ne, Allah ya ji rai su Magaji Abdullahi, akwai su Abdul Aziz, akwai ina gani waɗansu duk Allah ya musu rasuwa, ba zan iya tuno da sunansu ba. Dukkan su abin da za mu ce musu veterans ne na water engineering, Ƙwararru ne.
Ƙwararru ne.
Amma na faɗa maka over the years shine kullum na faɗa maka siyasa tana ta shigowa ciki, ka gane, ana ta ɗebo karabiti, abubuwan suke daɗa lalacewa. Shi kuma engineering na ruwa, harkar ruwa experience ne. Saboda haka za ka yi mamaki a Muzammil, leburan Reka wallahi zai maka aiki wanda yanzu wanda yake da PhD a water engineering ba zai maka ba.
Ba zai maka ba. Subhanallah.
Ina faɗa maka because akwai wani incident zai faru, akwai dam da ake yi.
Na'am.
Ina faɗa maka aka yi ruwan a tare shi a Faki ne. Reka ce take wannan din.
Faki.
A Faki aka samu aikin, Faki local government. Amma ina faɗa maka rana ɗaya da aka ɗauko wannan tsohon operator ɗin na Reka, wallahi sai ya ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, an rasa yadda ruwan nan zai tsaya, sai gashi ina faɗa maka ruwa ya tsaya. Abin da yasa nake faɗa maka na baya bayan nan nake wa shi Malam Ibrahim Shekarau addu'a, shi ne na faɗa maka a lokacin mu ya yi matatan ruwa wanda kullum take ba da lita miliyan 150. A lokacin abin da muka kashe biliyan 5.5.
Gaba ɗaya a Kano.
Gaba ɗaya. Similar irin wannan aikin ana yin shi a lokacin a Zaria a biliyan 40.
Biliyan 40.
Biliyan 40. Bayan wannan, ka gane, wanda a lokacin tsohon kwamishina na ruwa a lokacin Takai yake heading ɗinsa. Bayan Takai ya tafi, Tigwar zai karɓa, shi kuma ya yi shi a Watari, shi kuma yana ba da lita miliyan 75 a kullum yau mai ilalla. So kaga da mun ɗora misali an yi expanding na Wudil.
Ka gane, da kuma na Joda misali, duk waɗannan abubuwan da sun zama tarihi.
To wayancan ba sa aiki ne yanzu?
To ni wallahi ba zan ce ba.
Tunda baka gwamnati.
Tunda ba ma cikin gwamnati.
Amma kwamar na taba ji an yi hira da shi MD na ruwa Ƙofa Wambai, yana cewa an gama bawa Kano ruwa, har wajen Kano ma za a iya bata ruwa. Anya ba sai kun dangana gare shi kun yi rubuce rubucen zungura zunguran takardu ba, tunda ku yan gwagwarmaya?
Uzuri ɗaya kawai zan iya masa cewa bai san halin da ake ciki ba. In kuma bai sani ba, ya kamata a ce ya sani. Ni ma na ji wannan maganar. A lokacin da na je na wannan maganar, mamaki abin ya bani, wanda na yi imani a unguwarsu Ƙofar Wambai ana fama da matsalar ruwa, amma ya fito yake wannan maganganun. Bari ka jin gaya maka wata magana, sai kai wata 5 baka ga ruwa ya ɗiso a famfon ka ba. Kamar wani bayani da yake cewa ba yadda za a yi ka wadata ko ina da ruwa. Allah subhanahu wata'ala ma baya samar da ruwa ko ina a lokaci ɗaya, wani wajen zai samu, wani wajen ba zai samu ba. Ai wannan misalin ma ina ganin ma bai ma dace da abin da yake faruwa a Kano ba yanzu. Magana ce ta ruwan nan babu shi, wanda a da inda suke matsalar ruwan nan a da suna da shi. Just gwamnatin da ta gabata kaga ai an yi matsalar ruwa, amma ba irin wannan ba. Duk tsiya zaka ga aka yi sati ɗaya za a dan ba da sau biyu, ko kuma lokacin da daddare za a samu.
Ka tara ka aje.
Wannan fa ana samun wata 6, wata 3 cin ruwa bai ɗigo famfo ba. Ko kuma wani lokacin abin takaici, da kuɗin ka ka rinka kewayawa kana neman ruwa da za ka yi wanka na famfo, dole sai dai ka ɗau na burtsatse ka yi wanka da shi kuma ka sha. Kaga wannan gazawa ce, ka gane ko? Kuma wanda yake lura da wannan abin bai ma san halin da ake ciki ba, ka gane?
To Allah ya kyauta, Allah ya sa kuma mahukunta sun ji wannan hikimar wannan kira da ɗan tsokaci. Shine al'ummar da suke Kano kullun karuwa suke, miliyoyin mutane suna ƙara karuwa. Saboda haka batun harkar ruwa ba za ka rayu ba sai da shi. Akwai buƙatar mai girma gwamna ya sake sawa a duba masa wannan batu. In so samu ne mai girma gwamna, daurin ɓoye yana kira gare ka, ya mai girma gwamna Khadimul Islam, a kafa kwamiti a binciki matsalar ruwa a Kano. In babu ruwa ba rayuwa. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara maka lafiya mai girma gwamna, kuma Allah ya riko da hannunka, Allah kuma ya sa za ka duba wannan batu. Honorable, mu shiga batun tsaro da yake damun Najeriya.
Na'am.
Akwai batun nan da ake cewa IPOB, yan ƙungiyar nan ta Biafra da suke neman yancin kansu ko kuma su balle daga Najeriya. Su wane ne IPOB ɗin nan? Menene manufarsu? Menene barazanarsu? Ma amma mu fara da su waye su.
Watan su ƙungiyar IPOB, ka gane, ƙungiya ce wai ta farfado da ƙasar Biafra, wanda aka samu shi wannan Nnamdi Kanu yake jagoranta. Amma tare da ɗaurin gindin baki ɗaya shugabanni na ƙasar Inyamurai kusan 99.9, ka gane, da ɗigo ɗigo tara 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 suna bayan shi a Nnamdi Kanu. Kamar kullum yadda nake faɗa maka, a ƙasar nan damun mutane guda uku ne, ka gane, Mozambique. Saboda haka akwai ƙasashen yammacin Turai, ka gane, wanda suke so ko ana ha maza ko ana ha mata sai an rusa ƙasar nan Najeriya. Saboda haka zaman abin da suke jira, ko ba gane ba, ko su kawo muku agent, ka gane, su planting ɗinsa wanda zai rusa ƙasar, ko kuma su gane wane ne, ka gane, yake da irin wannan tunanin, su sake brainwashing ɗinsa, su financing ɗinsa, ka gane, a zo a yi duk abin da za a yi na rusa ƙasar nan. Saboda haka waje, ƙasashen waje musamman na yammacin Turai, ka gane, su suke financing ɗin a Nnamdi Kanu. Kuma duk lokacin da kake so misali ka tabbatar da ƙasar ka ta Biafra, ba ta wannan za ka yi ba. Kuma kamar yadda Muhammadu Buhari yake cewa, ku tsaya ku yi waye adan tafiya, ba ku san tarihin yaƙi ba na basasa wanda aka yi a ƙasar nan. Ina faɗa maka, in aka ɗauko tarihi, sojojinsu ƙananan sojoji su Kaduna Mejo Kaduna Nzeogwu, su suka kama shugabanninmu babu gaira babu dalili, Muzammil, ka gane, suka kuma shi ya sunansa a ya su Ojukwu, ka gane, ya tashi rana ɗaya ya ce a'a, shi sai ya yi ƙasar Biafra. Ba yadda ba a zauna da shi ba a ƙasashen Afirka, a ƙasashen duniya, ba yadda gawan bai da shi ba. A zauna a yi sulhu yaki, kafin ma a gama ma har ya bugo kuɗinsa na Biafra, ka gane. Shi ma kuma a lokacin ka san wata ƙasa ce ta ɗaure mishi gindi, saboda an fara samun mai a Najeriya, ita ce ƙasar France. Wannan ina ɗauko maka ɗan takaitaccen tarihi ne, Muzammil. Aka zo, ina faɗa maka, ya ƙirƙiro yaƙin nan na babu gaira babu dalili. Aka zo, ka gane, aka fafata yaƙin nan, Allah ya ba mu nasara, kuma mutanen arewa ne kaɗai suka fara yaƙin nan. Allah ya ba mu nasara, ko ba gane ba. Dalilin da ka ga har yanzu a tutar Najeriya shine za ka ga nasarar minallahi, wannan rubutu da ka gani na ajami, Allah ya ba mu sa kai. Duk lokacin da aka yi yaƙi aka ci ka da yaƙi, to kamata a dominating wannan, ba a ba wannan yanki yancinsa sai bayan shekara 100, Muzammil. Amma a adalci irin na mutumin arewa, a take a wurin su Gawan, ko ba gane ba, su Murtala, su Buhari ɗin nan da suna nan raye, su Allah jikan yar Aduwa, su Babangida suna nan, aka ce no vanquish no victor.
Me kenan?
Watan ba wanda ya nasara, ka gane, ba kuma wanda ya aka ci da yaƙi. Saboda haka ku dawo Mu zama uwan mu ɗaya, uban mu ɗaya. Kuma saboda adalci ne yan arewa, duk dukiyar su, Muzammil, wadda suka bari a hannunka, a hannuna misali, a lokacin sun zo sun tarar da dukiyar su, dan arewa bai cinye musu ba, bai murɗe musu ba, bai zalunce su ba.
To Honorable, ran kuma ga Kwamar Bello Basi kafin in dawo gare ka. Ka ji bayanan da Honorable ya kwaso akan batun yadda su IPOB suka ɗauko wannan abu. Me za ka ɗora kai?
Wato Malam Muzammil, batun IPOB da su Oduduwa Republic da sauran duk irin waɗannan fitintunu da suke faruwa a kudu maso yammacin Najeriya da kudu maso gabashin Najeriya, idan ka tsaya ka musu duba na basira ta fuska ta farko, ba wani abu ne a cikin wannan abin in banda siyasa wacce take tunkaro mu ta shekara ta 2023. Dan arewa ne yake mulki, shugaba Buhari ne yake mulki, shi yasa ake fito da irin waɗannan abubuwan domin a tunzura mu, domin a nuna cewa ba a ƙaunar ɗan arewa ya mulki ƙasar nan. Kuma wani abu ne wanda yake nuna cewa bari a fito a razana ɗan arewacin Najeriya akan cewa lalle lalle fa 2023 sai an ɗau mulki an ba 'yan kudancin Najeriya. Amma sun manta cewa ita siyasa a kowace ƙasa ta duniya magana ce ta zaɓe. Yawan ku shi yake determining wane ne zai shugabance ku. Ka gane ko? Magana ta farko kenan. Su sun san cewa raba ƙasa ba a tebur ake raba ƙasa ba, kuma sun san cewa raba ƙasa ba zai yiwu ba. Ai masu ilimi ne su, musamman waɗanda suke neman Oduduwa Republic, wato ɓangaren Yarbawa, sun san cewa akwai hanyoyin da ake bi a raba ƙasa. Me isa ba za su biyo wannan hanyoyin ba? To magana ce ta ba a ƙaunan mulkin ɗan arewacin Najeriya. Magana ta biyu, sun tsaga sun ga jini. Sun tsaga sun ga jini in the sense that gwamnatin a farko ta nuna kamar tana shayin su, tana tsoron su. Na farko, duk wani abu da gwamnatin ta fito da shi na ci gaban ƙasa, zaka ga cewa ya dawwama ɓangaren su, a ɓangaren su ake yi. Misali, ta kirkiro musu harkar social investment ɗin nan. Gabaki ɗaya harkar social investment ɗin nan in ka ɗauka, ba a taɓa fito da tsari na gwamnati waɗanda aka taimaki 'yan kudancin Najeriya, kudu maso kudancin Najeriya, da kudu maso gabashin Najeriya, da kudu maso yammacin Najeriya irin tsarin da shugaba Buhari ya fito da shi na social investment program. Kusan ɗan arewa rakiya yayi a arewacin Najeriya, a jihar ka a cikin arewa, in yamurin kudu ya fi ka damar ya samu. Abin da aka zo aka yi kenan ƙarƙashin jagorancin mai ba shugaban ƙasa shawara, waɗanda 'yan Kano ne, waɗanda ba su komai a kai ba. Abin da ya zo ya faru kenan. Kaga an kirkiro musu harkar social investment dan a taimake su, amma ba su gode wa Allah ba. Ma'udan kuɗi da gwamnati take kashewa ta fuskar raya ƙasa da gina ƙasa, kusan waɗannan ɓangarorin gwamnati a nan ta kashe ma'udan kuɗi na harkar ci gaban ƙasa. Arewacin Najeriya babu abin da ya samu. Sannan idan ka dawo ka kalli yadda ake aikata laifuffuka a cikin ƙasa, a sha a banza ba tare da an ɗau mataki ba, Haji Muzammil, za ka ga cewa idan ɗan arewa ya yi abu, za a baza kwanji a kansa a hukunta shi, amma ɗan kudancin Najeriya sai a ƙyale shi, da ƙarshe ma a buɗe mai hanya ya gudu. Kar ka manta magana IPOB, ai da sun fara farkon hawan gwamnatin shugaba Buhari, ba su kaɗai ba, har 'yan kudu maso kudancin Najeriya, wato waɗanda suke yaƙi akan 'yan menene ake ce musu, militant. Ka gane ko?
'Yan tada
Lokacin farko farkon gwamnatin shugaba Buhari,
Niger Delta militants.
Farko farkon gwamnatin shugaba Buhari, ba na mantawa, an tura musu Major General Rabi. Kuma 'yan kudu maso kudancin Najeriya sun fi 'yan kudu maso gabashin Najeriya makamai da kuma aƙida da taurin rai, amma me isa aka gama da su a lokacin? Kuma a wannan lokacin su kansu IPOB din ai sun fara tasowa akan su razana gwamnati, amma mataki aka ɗauka sai maganar ta mutu. Tasowar wannan maganar tana da alaƙa da ɗan Kanu da aka kama, Mazi ɗan Kanu da aka kama shi aikata laifi. Maimakon gwamnati ta abin da ya dace a kai, sai aka buɗe mai hanya ya fita. Kuma ana gani ya bar ƙasan nan, yana kunna wa ƙasan nan wuta, yana cin mutuncin gwamnati, yana sa ana kashe mutane, amma gwamnati ta zuba mai ido maimakon ta sa a dawo da shi. Haji Muzammil, a yau inda gwamnatin shugaba Buhari za ta yi abin da ta dace, ta sa a dawo da Mazi ɗan Kanu Najeriya.
Za ta iya sawa?
Aka me aka sa aka da Maina? Ko shi da Maina ɗan arewa ne. Kar ka manta wanda ya belin Maina, sai da aka sa shi a masifar da sai da aka ji aka kawo Maina, aka yi amfani da Interpol aka kawo Maina Najeriya, aka hukunta shi, aka kai shi kurkuku. Dan me Mazi ɗan Kanu ba za a sa a kawo shi ba?
To ai kana cewa waɗancan ƙasashen sun tsaya masa, suna ba shi
Wani irin ƙasashe? Ai zargi ne. Sannan kuma babu ƙasar da ake zargin cewa ɗan Kanu, ai yana ƙasashe guda biyu ne, ana zargin yana Isra'ila ko kuma yana Ingila. Babu wacce Najeriya ba ta da hulɗar jakadanci tsakaninta da su. Me isa ba za a kirawo jakadan ƙasar ba na Isra'ila da na Ingila? Ai su sun san cewa a ƙasar su babu mutumin da zai kunna wa ƙasar su wuta ya zo Najeriya ya zauna, sai an maida shi. Kamar yadda akwai yarjejeniyar jakadanci tsakanin su da Najeriya, kamata yayi Najeriya inda gaske take, shugaba Buhari ya gaya wa jakadan Isra'ila a Najeriya da jakadan Ingila a Najeriya cewa lalle lalle ku kawo mana ɗan Kanu, in ba haka ba mun yanke hulɗar jakadanci da ku, in ba haka ba babu wata alaƙa da ku.
To ai Najeriya, to ai yanke hulɗa irin wannan yanayin Najeriya tana neman, tana da bukatu.
Ba magana wani irin bukatu, Haji Muzammil. Ai bukatu bukatu ne waɗanda aka kirkire su ta fuskar gazawa, amma inda an yi abin da ya dace ba za a nema ba. Sannan kamar magana da wani rabul yake cewa akwai kutun gwila da kisisina ta waɗansu ƙasashe na waje, wannan ba abin mamaki bane, kamar yadda anan muka sha magana cewa babu ƙasar da ta san ciwon kanta wacce take wasa da hukumominta da suke tattara mata bayanan sirri na ƙasa da ƙasa. Amma kana ganin irin badakalar da kwamatalar da ake zargi yake faruwa a hukumar NIA. Saboda haka irin waɗannan abubuwan da waɗansu ƙasashe za su kunno wa Najeriya ba abin mamaki bane, saboda gazawar shugabanni da gatanci da ake ɗaure waɗansu mutane gindi saboda ƴan uwantaka, dan ana son su.
To bara mu koma ga honorable. Honorable, wannan harka ta IPOB idan aka tafi a haka, menene illat?
To ai da aka to baka ga illata ba. Yanzu an yi gwamnati guda biyu a ƙasar nan. Misali yanzu in ka duba last week abin da ya bada oda shi Nnamdi Kanu daga can Ingila, kwana 2 a Lahadi, Litinin, Kan wanda ya fito, wai suna tuna wai wanda aka kashe musu misali a yakin Biafra, kuma ko kuda bai fito ba.
Nnamdi Kanu daga can wani kan wanda ya fito.
Kaga an samu gwamnati guda biyu a ƙasa kenan. Kuma wannan ya ƙara hudawa ya gaji, Muzammil.
Kuma gwamnati tana ji tana gani bata hukunta 'yan jihohin ba.
Shine nake faɗa maka, ai ina ɗauko maka. Na farko shine nake faɗa maka baki ɗaya, ina faɗa maka kama gwamnonin Inyamurai, kama ministocin Inyamurai, kama 'yan representative ɗinsu, kama su farcen susa, kama elites ɗinsu, kama 'yan bokon su, baki ɗaya suna supporting, ko ba gane ba, suna bayan Nnamdi Kanu 100%. Ina faɗa maka kalilan illa nadiran ɗaya, biyu, uku, hudu shine ba su yadda da abin da Nnamdi Kanu yake ba. Bari in faɗa maka wannan. Na farko, lokacin da ya bada wannan oda, ya kamata a ce gwamnonin South East, wato kudu maso gabas, sun kira taro su kuma sun ci a wani ƙarya ki, kowa ya fito ya ci gaba da harkokinsa, ko ba gane ba, na yau da kullum. Wannan zancen banza ne, kuma za mu kare wa kowa ne, ko ba gane ba, ransa da dukiyarsu ba su ba. Ministocin Buhari, ko ba gane ba, da suke cikin gwamnatin Buhari, ba wanda ya fito har gobe, ko ba gane ba, ya la'anci Nnamdi Kanu da kuma tsare-tsarensa.
suke cikin gwamnati,
Kuma kar ka manta ministan ƙasashen waje Geoffrey Onyeama Inyamuri ne, bai taɓa buga takarda ba ya kai wa British government, wato gwamnatin Ingila, abubuwan nan da suke yi fa na ta'addanci ne. Na farko ya kamata a dawo mu ne daman, a dawo mana da wancan Nnamdi Kanu. Daman ya yi jumping bail ne bai ba. Na biyun su bai kai wa United Nation ba, Majalisar Ɗinkin Duniya.
Shi Geoffrey Onyeama.
Eh, na ukun su bai kai wa ICC ba. Duk abubuwa na ta'addanci, ko ba gane ba, ga su nan recorded, Nnamdi Kanu ya yi su. Na farko ka san ma sun yi attacking akwai da madu a Germany, ko ba gani ba. Na biyu ga maganganun su na cewa ku kashe wani, duk suna nan akan Twitter ɗin nan, suna nan a recording din da yake. Ba abin da wani mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka ta diplomasiya, ko ba gane ba, a dawo da wannan bawan Allah. Kuma kar ka manta abin da yi treasonable offense, cin amana ƙasa ne. To abin da za ka yi mamaki, shi za na faɗa maka sun huda sun ga jini, kamar yadda kuma da nake faɗa, wa ma ya buɗe musu ƙofa ya gudu, ta ina ya fita, mutumin da aka ba da belinka, kuma wanda wai ba da belinka har yanzu yana nan. Ko a jiya ina faɗa maka na ji interview ɗinsa, ko ba gane ba, duk da dai a Arise TV a nan ya duk sun tsuge shi, ya kasa ba da wata ansa kyakkyawa, ko ba gane ba, yana nan, su suna nan akan a bakansu. Kuma na faɗa maka baki ɗaya hurɗa ta arziki ta ƙasar nan, ta tattalin arziki, kashi 90 tana hannun mutanen nan, musamman arewacin ƙasar nan. Kuma su suke da ƙaramar ƙasa, Muzammil, amma su suke neman haddasa fitina. In Nnamdi Kanu ɗin nan fa yanzu shi yake ba da umarni tsakanin January zuwa yau da nake maka magana, an kashe ɗan sanda sun fi guda 135 A wannan yanki an kashe sojoji sun fi 40.
a wannan yanki. Me gwamnati ta yi?
Shi ne nake faɗa, a soja nake faɗa maka wannan, 'yan sanda 136, sannan an kona ofisoshin INEC, an kona ofisoshin 'yan sanda, an
Akwai wane ne mataimakin INEC a NECO ne ko wane ne shi ma?
A wannan mutuwa yayi, heart attack ne. Registrar ne NECO. Wannan ina faɗa maka, to wace gwamnati ce za ta bari, ko ba gane ba, ta da zara ido ana mata ɗauki ɗaiɗai, ana ta kassara kayan gwamnati, ko ba gane ba, mutumin dan yana waje? Shi ne ta faɗa maka duk shaidar za ta kai wa International Criminal Court of Justice akan Nnamdi Kanu ya kamata a kai, amma ba su kai ba. Kuma na faɗa maka har yanzu maganar da nake faɗa maka, babu one elite guda ɗaya na South East da ya fito ya soki Nnamdi Kanu. Saboda haka ni a ra'ayina ma in so samu ne, wallahi tallahi in ra'ayina ne, ka gane, tunda abin da suke so, ko ba na faɗa maka akwai kutun gwila ta ƙasashen waje na sai an rusa Najeriya, ka gane, akwai kuma na faɗa maka karnukan farautar su, kamar yadda nake faɗa maka a cikin gida. In so samu ne, ko ba gane ba, mutanen nan a tattara, ko ba gane ba, a ba su ƙasar su.
Wai su suna ne yankin suke buƙatar wannan?
A su a jihohi biyar ne, ko ba gane ba.
Su jihohi biyar.
Yawa, a ƙyale su su je su yi ƙasar tasu, ka gane abin da nake cewa kenan. Na farko ai musu, to na farko na faɗa maka.
Jihohin Inyamurai.
Duk ƙasar nan ba inda aka zalunce su, su suke zalunci. Duk wani abin da ka sani na fake product su suke mana ka mana. Duk abubuwan nan jami'an tsaro sun san su, amma saboda na faɗa maka kawaici, ko ba gane ba, da fulatanci da yakana da ya kamata na mutumin arewa, ko ba gane ba, yake ɗauke kai akai. Kuma na faɗa maka suka samu misali yanzu a ɗan uwanmu mutumin arewa suke ta ingiza shi, ko ba gane ba. Yanzu ka duba ka gani, yau kura in aka tashe ta bera sai a ce a'a Hausa Fulani ne ko kuma a'a makiyayi. Amma bari in faɗa maka wani abu, yanzu bawan Allah nan, ka gane, target ɗinsa akai Gulak. Sun abin nan, it is a well planned, well coordinated abin nan na kashe shi. Amma ina faɗa maka duk jaridu na kudu da Litinin kawai suka yi wannan maganar kashe Gulak. Har yau tun daga Litinin ba su ƙara maganar kashe shi ba. Ina faɗa maka saboda uwarsu ɗaya, ubankinsu ɗaya, bakinsu ɗaya. Amma yau mutumin kudu, ka faɗa min yau katon inyamuri misali da suke ganin sa mai martaba a wurinsu misali ya zo arewa, ka gane, yana bakon gwamnan wani gwamna na arewa ya fito a kashe shi irin wannan kisan gillar, ka faɗa mun ba wani ɗan arewa, na rantse maka da Allah, a wannan South East ɗin ranar da zai kwana.
Allah ya sauke. Comrade Honorable yayi wasu maganganu masu muhimmanci cewa duk da wani abubuwan da suke faruwa na cin amanar ƙasa, akwai gwamnoni a wannan yankin, akwai ministoci da suke cikin gwamnatin, babu ɗaya daga cikinsu da yake fitowa yana Allah wadai, yana ɗaukan mataki domin taya gwamnatin tarayya, gwamnatin kuma bata sa su ba. In aka tafi a haka, wannan yana nufin kamar za su ci gaba da wasu gudunmawa kenan.
Ai maganar da na gaya maka magana ce ta shekara ta 2023, magana ce ta kutun gwila da kisisina na siyasa, ba wai da gaske suke ba. Ko yanzu aka zo aka ce a raba ƙasar, ba za su yarda a raba ƙasar ba. Na farko, babu mutumin da ya baza kwanji a arewa, ya zauna a arewa, duk inda ka je arewacin Najeriya sai ka same shi irin Inyamuri. Bari ka jin gaya maka wata magana, ƙauyukan da kai yanzu zaka sha wahalar ka je ka zauna, in ka je sai ka tadda Inyamuri ya buɗe kemis yana sai da magani, ko kuma yana sai da wasu kaya, ko kuma yana yin aski. Ba za ka tadda dan arewa a haka ba. Saboda haka Inyamuri ya zauna a arewa. Bari in baka wani misali, ka kalli manya-manyan maƙudan gidaje da suka mallaka a arewacin Najeriya. Su yanzu in aka ce aka raba ƙasar, kowa ya tashi ya koma garin su, waye da asara? Kuma idan ka dawo ka kalli ta fuskar ci makama da zaman lafiyar su, ai ba za su iya rayuwa ba arewacin Najeriya ba.
To ai kuma shi ne nake faɗa maka, ai su na faɗa maka ba lissafi ba tunani.
Kar ka manta
Kuma na faɗa maka ga zai ƙasa, shine nake faɗa maka duke yanzu ka in ka raba Abuja gida biyar, ko ba gane ba, gida huɗu tasu ce.
shine Tasu ce. Sannan a nan din ma, a nan din ma, a nan din ma, a nan Kano.
Ka gane? To yanzu abin nan
Wato ko rabar aka ma asarar da za su
Ai aka ji, ai a nan Kano ma, a nan Kano ma, idan ka zo cikin birnin Kano, inda zaka kasa shi kashi huɗu, suna da kashi ɗaya a ciki.
yadda yake faɗa a nan Kano gari guda ne da su.
A Jigawa haka in ka je haka. Bari ka ji gaya ma, babu wata jiha a arewa wacce Inyamuri bai kai kashi 10 zuwa kaso 15 a ciki ba. Kuma gwamnoninsu da kake magana da ministocinsu da sauransu, ai wannan shine yake nuna cewa kutun gwila ce ta shekara ta 2023, magana ce ta ya za a yi mulki ya koma wajen su. Kuma sun tsaga, sun ga jini, sun gane gwamnatin cewa a yanzu babu wani abu da take yi game da abin da ya shafi arewacin Najeriya, kuma kamar tana shayin su ne. Saboda haka dole su zauna su yi wa gwamnati irin waɗannan abu. Kar ka manta a kwanakin baya mutanen mu suka yi ƙungiya, suka ce sun daina zuwa wannan ɓangare nasu su je su kai kayayyakin abinci. Hukumar kama mutanen mu ta yi akan sun daina zuwa, amma waɗanda suka yi creating wannan rigimar su irin su wannan ya ma sunan shi Igboho da sauransu, yana nan yana yawon sa, ba wanda ya
Sun da Igboho har yanzu yana yawan sa.
ba hukunta shi
kama shi. A wace ƙasa ce ka taɓa ganin mutumin da yake kare ransa ya ce ba zai je waje ya kasuwanci ba aka kama shi, wanda yake kashe shi aka ƙyale shi yana yawo? Saboda haka rashin adalci ta mahukunta shine ya kai mu ga haka. Kuma matuƙar gwamnati ba za ta dawo ta kalli irin abin da ya dace ba, ta yi koyi da shugabanni waɗanda suka san harkar tsaro, suka tsaya akan harkar tsaro da gaske irin Obasanjo. Bari baka wani misali, ai an kashe mutane a Odi a lokacin Obasanjo. Sojoji guda nawa aka kashe a Odi? Ba su fi guda 10 ba. Aka kashe a Zaki Biam. Wani mataki ya ɗauka? Babu ƙasar da ta san ciwon kanta da za a kashe jami'in tsaro, kuma mutanen da suke kisan an san su, an san shugabannin su wuce, kuma a buɗa musu ƙofa su wuce, kuma ba a kama kowa ba, ba a yi hukunta kowa ba, ba a yi komai ba.
ta taka kace sai a buɗa musu ƙofa su wuce.
Saboda haka idan za a farka daga bacci a farka, in ba za a farka daga bacci ba za su kassara gwamnati, kuma kassarawar tarihi ba zai taɓa ragawa shugaba Buhari ba.
Kafin dawo kanka honorable, tambayar da zan maka in na dawo kanka shine a wannan yanayin mai gwamnati ko kuma mai shugaba Buhari ya kamata yi, shine tambayar da zan maka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma kafin nan comrade, a daidai wannan gabar da wannan abin da yake faruwa, shugaba Muhammadu Buhari ya yi wani rubutu a shafinsa na dandalin sada zumunta na Twitter, yana magana kan wa'ancan yara da suke wannan ta'addanci, cewa lokacin da aka yi yaƙin basasa ba sa nan, ba san me aka yi ba, to amma za su ɗauki mataki nan gaba, za a hukunta su da yaran da suke ji. Bayan yayi waɗannan jawabai sai shafin Twitter ya goge wannan jawabai, kuma ana ta maganganu iri-iri, kuma yana faɗar ra'ayinsa. Ya ka kalli wannan batu?
A iya fahimta ta, maganganun da shugaba Buhari ya a shafin Twitter magana ce wacce kowane irin shugaba, cancantaccen shugaba ya kamata ya yi yayin da ƙasarsa ta faɗa irin wannan halin. Kuma magana ce wacce a yanzu ba ma lokacin yin ta ba ne, tun a baya ya kamata shugaba Buhari ya fito ya tauna tsakuwa, kuma ya tauna ta a zahiri kowa ya gani haƙoran Raga-raga don a san cewa duk mutumin da ya taka shi ma za a taka shi, amma ba a yi komai ba. Wannan magana ce wacce idan ka kalle ta ta yi daidai. Ni shugaba Buhari ya daɗe bai magana da ta burge ta ma irin wannan, amma na san zai wahala a implementing ɗinta. Ita kuma Twitter, babban dalilin da yasa ta ɗau wannan matakin shine, Haji Muzammil, na farko idan ka kalli mu 'yan arewacin Najeriya ba mu da yawan matasa waɗanda suke yin wannan harkar ta Twitter. Ka gane ko? Saboda haka kusan 'yan kudancin Najeriya sun fi yawan matasa waɗanda suke gudanar da irin wannan shafi na sada zumunta na Twitter. Mu kuma abin da muka fi yi shine Facebook da irin su WhatsApp da sauransu. To ita kuma kowane irin kamfani da ya shafi irin harkar sada zumunta na social media da sauransu, zaka ga cewa idan aka yi magana ko kuma aka yi wani abu, adadin waɗanda suka kai korafi suka yi challenging wannan maganar da shi yake kallo. Idan a ce mutum guda 5,000 misali sun yi korafi a maganar ka, ba maganar ka za su tsaya su kalla ba, za su kalli waɗannan mutum 5,000 ɗin waɗanda ba za su yarda su yi losing ɗinsu ba a kanka, tunda su kasuwanci suke. Ina fatan ka gane. Kar ka manta an taɓa faruwa irin wannan a ƙasar America da Venezuela. Irin abin da suka yi wa shugaba Buhari haka suka yi wa shugaba Trump, kuma suka taɓa yi wa wani shugaban Venezuela ne ko ta ƙasa na manta ne da sauransu. Saboda haka ita Twitter ta saba ba ruwanta da shugabanci, kusan ba sa girmama shugabanci, kawai suna kallon shugaba da ordinary citizen na ƙasa duk iri ɗaya ne. Idan aka yi magana aka samu waɗanda suka yi korafi suka yi Allah wadai da maganar, za su katse ta. Sun saba yi, sun yi wa shugabannin ƙasa a duniya da sauransu. Saboda haka wannan ba abun mamaki ba ne. Kawai 'yan arewacin Najeriya ya kamata idan ba mu da wannan manhajar ta Twitter, ya kamata mu mallaka, mu ma mu rinka yi. Idan dan Kano, ai dan Kano ya sha yin irin waɗannan maganganu a Twitter na wulakanci, me yasa ba ai hakin ba? Ai abin da yasa ba a challenge, ƙyale shi ake, saboda ai ba mu hawa. Ka gane ko? Mu dawo mu rinka yin Twitter, idan an mana irin waɗannan abun mu mai da martani.
Ko abin da ko rubutu a jaridu ma ba ma yi, ana cewa media din ma ba ma yin komai a kafafen sada labarai.
Ai Ai idan ka ganin zomo a wuta ya ishi wane ne ake cewa, wani karin magana na Malam Bahaushe da sauransu.
Ganin buzu a masallaci ya ishi Tinkiya.
Wani buzu a tinkiya. Allah, ko ba haka ba? Halin da muke ciki a yanzu ya kamata mu san cewa a karni na 21 ake, a digital era ake. In ban waye ba ya kamata mu waye. Amma kamfanin Twitter kusan a zahiri ba wani abu suka yi na a zo a gani ba, ni a iya fahimta ta.
Honorable, a daidai wannan gabar da su yan IPOB suke wannan rikice-rikice, kuma ana magana da yawa daga mutanen da suke tare da su, shugabannin su suna cikin wannan gwamnati, wasu ministoci, wasu gwamnoni suna ƙarƙashin shugaba Buhari, duka faɗi wannan. Buhari yana tare da mutanen nan, me ya kamata idan daƙile wannan matsala?
To ai na faɗa maka ba za ka bar Buhari kaɗai da aiki ba, me gwamnatocin arewa suke yi? Yanzu na faɗa maka ai yan kudu, ko ba gane ba, kudu maso yamma, kudu maso kudu, kudu maso gabas, suka haɗa kansu suka je Asaba suka yi meeting, ko ba gane ba, suka cewa abin da suka fito da communique ɗinsu shine Asaba Declaration. Suka fito da abubuwa ɗaya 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 ɗaya, ina ji ajanda guda 12 ko guda 13 wanda suke son, ka gane, gwamnatin tarayya ta mayar. Ba wanda ya mayar musu da martani in banda Northern Elders Forum, ko ba gane ba, Dr. Hakim Abu Ahmed shi kadai ya sai jarida, ko ba gane ba, a ƙasar nan ya mayar musu da martani. Bari in faɗa maka wani abu, ita arewa a yanzu ko kuma a da da nake ta faɗa maka ta zama marainiya, ko ba gane ba, ba mu san inda muka sa gaba ba tun da aka dawo wannan mulki, ko ba gane ba, tun daga 199 har zuwa yau mutumin arewa duka ake kai mishi, duka ake kai mishi, Mozambique yana karewa. Yanzu ina faɗa maka kamar yadda aka kai ƙasar, ko ba gane ba, haka aka kai arewacin ƙasar take shure-shuren mutuwa. Misali yanzu duk jihohinmu guda 19 da Abuja babu inda babu sarkin Inyamurai, ko ina akwai igwe na Inyamurai. Me gwamnoninmu ya kamata su yi? Sai su kira su taro. Duk a harkar duniya da ka sani sulhu alkhairi ne. Ka gane abin da nake nufi? Ai mu mun san wannan, addinin mu ya zo mana da shi, al'adar mu ta zo mana da shi, ba abin da yafi zaman lafiya da sulhu. Kaga kamata yayi sula long, ka gane, su kira taro na waɗannan sarakuna baki ɗaya na Inyamurai. To ku je ku faɗa ƴan uwanku, ko ba gane ba, ku faɗa manyan ku, mu da ku zaman lafiya muke a arewacin ƙasar nan. Ina faɗa maka wallahi Muzammil, kafin ɗan arewa ya samu ₦1000 arewa, ina faɗa maka Ibo ya samu miliyan 10.
A arewa.
A arewa Allah, ka gane, saboda ba ma hauna junanmu mu Hausa Fulani, mutanen arewa ba ma son junanmu. Saboda haka da su muke hurɗa, ko ba gane ba, shugabanninmu da masu mulkin mu, ko ba gane ba, da su suke hurɗa arziki, ba sa yi da ƴan uwanmu. Kaga a kira sarkin Yamuran nan, ku faɗa mu ƴan uwanku na farko ina ake muzanta mu, ina ake muzanta ku, ina ake kona muku dukiya, ina ake kashe ku duk faɗin arewacin nan babu Muzammil. Amma har yanzu suna da sauran gwamnatocin hankalinsu ma bai kai wannan ba. Sannan in suka tarkato su, ko ba gane ba, su wuce, ka gane, shi Lalong da sarakunan Inyamurai sun Zauna da National Security Advisor.
Me yasa sai Lalan banda
Ai shine shugaban gwamnonin arewacin ƙasar nan ai. Misali nake faɗa maka ai. Ai shugabanci ba ƙarya bane. Misali kenan. Sannan ita kuma misali da kake magana gwamnati tarayya, watan agencies ɗinsu suna da very important role to play, kamar NCC. Akwai abubuwa da bai kamata su bari yana yau a social media ba. Ya kamata a samu abin da ake ce censorship, censor. Ba komai an tayo mana ba. Ka gane, a ƙasar nan.
Twitter da Facebook
na farko kenan. Sannan ita NOA, Nigerian Orientation Agency, ya kamata yanzu a ce duk kafofin yaɗa labarai da na gwamnati da naku masu zaman kansu, ka gane, suna ta fito da abubuwa na wayar da kai, na zaman lafiya, na drama ne, na jingles ne, na menene da sauransu. Sannan ita kanta NBC, ina faɗa maka abubuwan da suke yi gidajen rediyo da gidajen talabijin na kudu, ya kamata a ce an taka musu burki akan waɗansu abubuwa da suke.
Ina an ce akwai gidan talabijin da ya hira da shi Nnamdi Kanu ɗin ma.
Da ma duk irinsu ma kullum duk interview da zaka ji, na faɗa maka, a sati 2 3 nan da su wuce, ba na haɗin kai ƙasa bane, na raba kan ƙasa suke. Duk abubuwan nan da suke, ina faɗa maka, ina following. To amma haka ina faɗa maka, na farko minista na communication wane ne? Namu ne, dan arewa ne. He couldn't do anything.
Amma na ga wata takarda da suka zarge shi ma, sun ce sai an cire shi.
Ina faɗa Wannan ina faɗa maka me ya akai.
Ba sa jin daɗin sa kenan shi ma.
Kamar yanzu na faɗa maka NCC ɗin nan dan arewa ne shugabanta. In ka ɗauko NBC ɗin nan, tana ƙarƙashin ɗan arewa ne. Ka gane, shi Lai Muhammad. NOA tana ƙarƙashin sa, ko ba gane ba? Hatta na faɗa maka camp ɗin nan na NYSC yan duk ya kamata su ne shugabannin gobe. Ya kamata a shiga a waya musu da kai, ko ba gane ba? Dukkan mu nan, ka gane, ba wanda kowa waye gari ya ganshi a Najeriya. Akwai hikima da Allah ya tara mu. Duk duniya ina faɗa maka ba wanda ya kai mu zuwa masallaci, mu musulmai.
A Najeriya.
Ina faɗa maka duk duniya ba wanda ya kai Kiristan din zuwa coci, amma duk ƙarya muke a baki ne, ba Allah a gaban mu, ko ba gane ba?
Najeriya.
Inda Allah duk a gaban mu, ba wanda zai zo ya ce a kashe wani ko a ɗaura wani ko a zalunci wani. Ina faɗa maka kuma duk uwa uba, ka san duk abin da ya kawo wannan, Muzammil, duk wannan agitation ɗin da wani shine zalunci. Duk inda adalci ya tabbata a ƙasa, na rantse maka da Allah Muzammil, shiru zaka ji.
Amma honorable, ƙarshen adalci shine Libya, ƙasar Libya.
Na'am.
Ba abin da shugabannin bai musu ba na adalci.
Ai bari in faɗa maka.
Shi ma fa sai da wannan ta kasance.
To ai bari faɗa, shine nake faɗa maka. Su Turawa, bari faɗa maka, na yammacin Turai, su gani suke Allah ya halicci baki ne dan ya bauta musu. Kai ka samu wata rahama a duniya, su suna gani ba cancanta ba, sai dai kai bauta. Ai shine nake faɗa maka, mutane ne masu kyashi. Kamar yanzu na faɗa maka da suka samu shi Ojukwu, duk su suka yi finance nasa. Kamar yanzu yadda suke finance ɗin Nnamdi Kanu, ka gani, ya za a rusa ƙasar kamar yadda suka rusa Sudan. Yanzu da aka raba, suka ce mu raba, aka yi Sudan ta kudu, ka gane, South Sudan, aka yi Sudan yanzu mai zaman kanta. South Sudan tun da aka raba, su ne da arzikin man, har yanzu ba zauna lafiya ba, kashe junan su suke, Muzammil. Kuma a gurin Su suke a raba, a raba, aka raba din, har yanzu kashe junan suke, yaƙi ake na basasa.
Kuma su suka tada kai.
Amma Yahudawa da Turawa, ko ba gane ba, kwashe dukiyar suke. Duk inda ake haƙo ban, har yanzu ko harbi ɗaya ba a taɓa zuwa an yi a wurin ba, saboda ka san su suke baka makamai, su suka ɗaure maka gindi.
Ba za ka zo gurin ba.
Ba za ka zo wurin ba.
Allah ya sauke.
Baka isa kai ba. Saboda haka su abin da yanzu ke kyashi, ko ba gane ba, bari su rusa ƙasa tunda ƙasa ce mai arziki. Ina faɗa maka ba abin da babu a ƙasar nan, Muzammil, ka gane, abin da babu kawai shine na faɗa maka rashin kyakkyawan shugabanni da jagoranci. Mu ina faɗa maka ma shugabanni yanzu ko kuma masu mulki, ba abin da muke bautawa, ina faɗa maka, sai dai bautar kuɗi, ina faɗa
To Allah ya sauke. Mai sauraro, shirin ɗaurin ɓoye kake saurara daga nan gidan rediyo Dala FM Murya Zamani. Kuma kar amanta, muna jin maimacin wannan shiri wato a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 na safe. Kuma za a iya zuwa dalafm.com a shafukanmu na intanet domin a ji wannan shiri ko a sauke su. Kwamar Bello Basi Fagge, mu gangaro batun matsalar tattalin arziki da wasu suke ganin matsalar tana da alaƙa da irin waɗancan abubuwa da suke faruwa. Gwamnatin nan da take kai yanzu ta zo da batutuwa da yawa na batun gyaran da farfaɗo da tattalin arziki. A matsayin ku na masu bibiya da caccakar gwamnati kan sai ta yi gyara, kun gamsu cewa ita wannan gwamnati ta saisaita tattalin arziki yana tafiya yadda ya kamata yanzu haka?
Wato Malam Muzammil, maganar saisaitawa ko ta farfado da tattalin arziki, idan dai aka bar cin hanci da rashawa ya samu gindin zama a cikin gwamnati, babu yadda za a yi tattalin arziki ya farfado. Kar ka manta abin da ya karya ko kuma abin da yake razana yake ba wa gwamnati matsala, wanda an daɗe ana zargi, ba wani abu ne in banda kamar alfarma. Alfarma ta yi yawa, wanda duk wanda yake bibiya al'amuran yau da kullum a ƙasar nan ya san cewa alfarma ita take tsugunnawa ta haifi cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa shi yake tsugunnawa ya karya tattalin arziki, ya lalata harkar tsaro, ya lalata kowane iri ne. Kar ka manta kusan a gwamnatin nan daga farkon zuwan ta kawo yanzu, akwai mutanen da idan suka fito suka busa wusul suka nuna cewa.
Yau ga wani mutum ya yi badakala akan wani abu da ake zargin ya ci ko wani abu, maimakon a tsaya a kwakwaran bincike a ɗau mataki, finally sai ka ga matakin ya dawo kan wanda ake zargi ko kuma wanda ya ce gashi an yi badakala. Kar ka manta akwai Profesa Usman Yusuf wanda yake kula da wannan hukumar inshorar lafiya, ya fito ya busa wusul, ya yi kwarmato akan cewa an yi badakala ko kuma an yi awon gaba da ma'udan kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 360,000, Haji Muzammil. Waɗansu mutane, ɗaiɗaikun mutane a cikin wannan hukumar sun yi awon gaba da wannan kuɗin. Finally menene ya faru? Rasa kujerarsa ya, Haji Muzammil. Kar ka manta akwai Hajiya Maryam Danna Muhammad da ta fito ta zargi waɗansu mutane, Haji Muzammil, akan cewa sun yi badakalar kuɗi a hukumar wutar lantarki. Finally rasa kujerarta ta yi. Kar ka manta Ambassador Muhammad Dauda, Haji Muzammil, ya fito ya yi kwarmato akwai maƙudan kuɗaɗe da ya zargi waɗansu mutane a fadar shugaban ƙasa sun yi awon gaba da wannan kuɗin, kuma sun nuna masa cewa ko ya bada dama a ɗau wannan kuɗin ko kuma su kawo wani ya ɗauka ya ba su dama su yi wannan abin. Finally haka shi ma aka tarkata aka yi awon gaba da shi. Sannan ginshikin cin hanci da rashawan ma, wanda zai yaƙi cin hanci da rashawan, lokacin da aka kawo shi a tantance shi, an gaya wa gwamnatin cewa wannan mutumin fa ba tsarkakeke bane, amma kuma saboda alfarman nan da na gaya ma, saboda ɗaurin gindi, haka aka kawo shi cikin gwamnati. Saboda haka duk lokacin da alfarma ta yawa a cikin gwamnati, to cin hanci da rashawa zai yawa. In cin hanci da rashawa ya yawa a cikin gwamnati, kar kai zaton cewa wai tattalin arziki za a farfado da shi, za a ruguza shi ne a yi raga-raga da shi, irin abin da yake faruwa a yanzu. In ka kalli a yanzu maganar, ka dubi ɗan Najeriya ko ka dubi Najeriya ka ce wai tattalin arzikin Najeriya ya farfado, babu wannan a zahiri. Talaka kullun gasa mai gyada ake a hannu, kullun masifa yake shiga. Duk wanda zai maka maganar wai tattalin arziki ya farfado ko wani abu, magana ce ta fatan baki, amma a zahiri ba za ka taba tabawa ka ji ba, domin duk abin da kake zato a yanzu ya ninka, rashin jin daɗi ya ninka, wahalhalu sun ninka, ƙare-ƙaren farashi ya ninka. Kar ka manta akwai wani abin takaici, Haji Muzammil, abin bakin ciki, kwana-kwanan nan aka yi zargin shugaban hukumar nan ta Nimasa, wato wata ke kula da harkar tsaro, abin da ya shafi gaɓar teku da sauransu, aka yi zargin cewa akwai kuɗi naira tiriliyan 1 da naira miliyan 500,000, Haji Muzammil.
Tiriliyan 1 da rabi.
Tiriliyan 1 da naira miliyan 500,000, wannan na naira Najeriya ne. Sannan akwai dala Amurka, dala biliyan 900, Haji Muzammil, aka yi zargin cewa an same su a cikin asusun wannan bawan Allah. Wanda ya zargin ita ce wannan jaridar ta Point Blank, ƙarƙashin Point Blank, ƙarƙashin jagorancin wani Jackson Ude, shine ya fito ya wannan zargin.
Point Blank.
Amma me aka yi finally? Maganar a yanzu in aka kwana biyu neman ta zaka yi karasa. Kusan ba a taɓa zargi mai meko mai kauri irin wannan ba. Kamata yi a bincika, kuma sun ce suna da hujjoji.
Ba ana kwarmato ba shi.
Sai ka jin gaya ma, ai tsaya mana ka jin gaya maka wata magana. Ai a maganganun da yayi ba magana bace ta abari, ya ce akwai hujjoji da yake da su na BVN ɗinsa waɗanda suka nuna cewa yana da alaka da waɗannan kuɗaɗen. Amma finally saboda a Najeriya ne, wai shi kansa sai ya ganganta EFCC ya ce wai su bincike shi da sauransu. Ai a zo ai bincike na zahiri. Irin waɗannan maganganun an yi su a baya, Haji Muzammil, kuma sun bi shanin sarki, maganganun sun wuce. To matuƙar gwamnati ba za ta tsaya ta yaƙi cin hanci da rashawa ba, maganar da ta shafi tattalin arziki sai dai a yaudar ɗan Najeriya. Ba na son in matsa a cikin tattalin arziki yadda ya kamata, saboda ga wani rabu ina jin tsoro, kuma dakta yana gida yana ji na, ka gane ko?
Abun faɗa. Eh, dakta ya so yanzu abubuwa sun yawa.
Saboda haka kaga a ce ga dakta.
Ai ba haka bane. Ai wato comrade, ai duk abin da zaka riga kai, ai ka riga ka gama bayani. Duk al'ummar, ko ba gane ba, da cin hanci da rashawa ya mata katutu, so ka tabbatar tattalin arzikinta zai durƙushe, ka tabbatar harkar tsaronta zai durƙushe. Kuma yanzu abin da yake faruwa a ƙasar kenan, Mozambique. Daman na faɗa maka shi shugaban ƙasa ya zo da alƙawarin, ina faɗa maka sun fi 100, amma daga baya ya tattara su ya ce ya dunkule su sun koma abu uku which they are cardinal to him, that shine farfaɗo tattalin arziki, yaƙi da cin hanci da rashawa, ko ba gane ba, da yaƙi da rashin tsaro. So kaga misali duk ɗan Najeriya yanzu bayan shekara 6 sai ya ba wa kansa ansa, ina tsaron yake?
Ai ba a gama gwamnatin ba.
Ina ai ba, ai an riga an gama ai.
Shekara 2.
Babu, ai Disamba, ko ba gane ba, Disamba an gama gwamnati.
Wannan shekarar Disamba?
An gama 2021, 2022 ko an buga goge Na siyasa.
na siyasa.
Ina faɗa maka hatta ma'aikata da ka sani, tunda na faɗa maka da public servant da civil servant da 'yan siyasa duk ɗan duba ne da jummai. Tattalin arzikin ƙasar nan, Muzammil, tun da yake ba a taɓa yi mishi riƙon sa kai na kashi, ina faɗa maka, a irin gwamnatin
Kuma akwai hujjoji duk wannan.
Duk gasu na bari in faɗa maka misali. Bari in baka latest misali. A yau da nake maka misali, gangan mai nawa ce a kasuwar duniya?
To.
Kai nake tambaya.
Ta kusa naira 60.
Dala 71 ce yau.
Ta doshi 70.
Dala 71 ce. To ka je ka gani, ko ba gane ba, tun daga January a zuwa da nake faɗa maka.
Mai wanda muka dinga sai da shi a kasuwar duniya, muna sai da shi a dala 60, dala 65, dala 70, yanzu kuma ya kai dala 71. Har yanzu ka je ka ga wannan asusu na excess crude account, saboda mun yi kasafin kuɗi akan dala 45. Kaga waɗancan kuɗaɗe can ya kamata su tafi.
To kuma ake ci gaba da ciwo bashi?
A'a, Shi ne ka tsaya kai haƙuri, ina waɗannan kuɗaɗe suke?
Ƙarin da aka samu.
Ƙarin da aka samu. Na biyun su kuma, a zo ina faɗa maka, ana kasara maka mono economy ne da kai, import dependent economy ne da kai, komai shigo da shi kake. A zo wannan ina ba a'a, komai da ka sani shigo da shi ake.
Amma an rufe boda yanzu, ba a shigo da
Sannan shi wannan na faɗa maka, gwamnan Central Bank, ka gane, an bar shi yana cin karansa babu baka tun da ya zo yake rugurguza darajar naira. A yau da nake faɗa maka, yau sai ka miƙa naira ɗai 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 ɗai, sai ka miƙa naira 500 za a baka dala ɗaya. Me hujjarka? Me hujja? Kuma kullum zaka ji a kafafen labarai, in kana bin business news da sauransu, kullum zaka ji wai ana cewa babu dalar nan. To wai ina ake kaita? Kuma na biyun su, abin da zaka tambaya Muzammil, suwa ake ba wa dalar nan? Kaga na farko EFCC ba wai sai an kai mata petition ba, kaga ya kamata ta bincike. Minista ta kuɗi ya kamata ta bincike. NFIU, ka gane ko, ya kamata su bincike ina kuɗaɗen nan suke tafiya. Kuma ni abin da na ɗauka, shi Muhammadu Buhari shugaban ƙasa abu uku zai yi kullum da safe. Na farko, ka gane, ya zauna da NSA ɗinsa, menene lafiyar ƙasa, mai tsaro yake ciki, Muzammil. Na biyun su, kai ministan mai, me yau mai yake ciki? Kai kuma Central Bank, mai dala take ciki? Akan me yasa ta tashi? A wani dalili? A kaza mai kaza kaza.
Wani abu ukun kullun ya da safe.
Of course, kullum da safe, kuma kafin ya kwanta ya wannan, saboda su ne rayuwar ƙasar da safe da dare, Muzammil.
Da safe da dare,
Amma haka ake yi, an bashi. Ina faɗa maka suna ta rusa kuɗin nan, ka gane, da mo suna rusa naira, su kuma dalar da gurin su take zuwa, da mo suke gani za su zo misali ma su sai duniya baki ɗaya. Kuma da wannan nake faɗa maka, misali yau in ka tsaya ta ƙasar ka, talauta ƙasar ka, shine na faɗa maka bango ya daddare, ka gane, shine kadangaru suke shigowa da sauransu. Sai ga yanzu ba wanda yake opposite ɗinsu saboda talauci, ka gane, ya riga ya imauta ka, talauci ya riga ya rugurguza ka, ka gane, kaɗan ne ma suke iya musu reply, misali irin wannan da sauransu. To irin waɗannan abubuwa su suke rusa ƙasa, su kuma suke gani sun tara dalar nan na faɗa maka.
Amma ta bakin shugaban ƙasa ya ce ba a taɓa samun gwamnati a Najeriya da ta saka kuɗi na tallafar al'umma domin tattalin arziki ya farfaɗo
Ai shine nake faɗa maka, na yarda. A'a, wannan ba, a'a, bari ba shi reply.
To.
Na yarda, ka je ka duba, ba a taɓa saka ba. Amma suna ina? Ai yadda suka shigo Muzammil, haka suka zirari. Ba a taɓa yi ba wallahi intervention ba, social ba a taɓa yi ba.
Kashe kuɗin.
Kashe kuɗin, amma sun yi amfani. Daɗa nutsewa ake a cikin talauci. Ina faɗa maka duk human development indices, alƙalma na ci gaban ɗan adam a duniya, duk inda ka sani ya kare a Najeriya. Yanzu a shekaran jiya nake karanta a jarida da kuma report da aka fitar a su World Bank, titunan mu sun fi kowanne dangerous ka bi su.
Haɗari, haɗari.
Haɗari, yawa, haɗari A duniya.
A duniya.
Ina faɗa maka ƴaƴanmu sun fi kowanne rashin zuwa makaranta.
A duniya.
A duniya. Ƴaƴanmu sun fi kowanne yunwa yanzu.
A duniya.
A duniya. Mu muka fi kowa yanzu a duniya na uku a rashin tsaro.
A duniya.
A duniya. So ka faɗa min wani misali, ina waɗannan interventions ɗin suke?
Talauci fa.
Mu ne number one a talauci a duniya.
A duniya.
Saboda haka yadda suka shigo, ko ba gane ba, haka suka wannan. A gwamnatin Muhammadu Buhari so biyu muna shiga abin da ake cewa recession.
Mashasharar tattalin
Masassantar arziki, babu basis. A yau a gwamnatin Muhammadu Buhari shekara 6, ina faɗa maka babu matatan mai sabuwa guda ɗaya, babu gyararriya guda ɗaya. A period ɗin nan ina faɗa maka a shekara 6, wallahi tallahi in kaga alƙalman da aka biya tallafi da kuma mun da aka shigo da shi, wallahi ina faɗa maka kanka ma ina faɗa maka ba zai ɗauka ba. A yau da nake faɗa Babu shi.
Tallafi wanda babu shi.
A yau nake faɗa maka a alƙalma na NBS, ka fassara da Hausa, Nigerian Bureau for Statistics.
Hukumar take fidda ƙididdiga.
To abin da marasa aikin yi suke a Najeriya 33.3%, kashi 33.3 cikin 100. Ina faɗa maka wani official, unofficial kuwa an kai kashi 50.
Kuma hukumar ta gwamnati ce.
Ta gwamnati ta fitar da wannan. To ka ɗauki wannan kawai kashi 33 ka buga shi, kana zancen mutum miliyan 70 ba su da aikin yi a ƙasar nan, ka ce kuma tattalin arziki ya haɓaka. Kuma ƙasar nan ina faɗa maka on the average a yanzu, Muzammil, inda zaka tattaro wutar da ake samu a Najeriya baki ɗaya a raba mana ita, bai fi wutar awa 4 kake samu ba. Faɗa min yadda tattalin arziki.
Za mu dawo gurin wutar na comrade.
Honorable, ka ce 33.3.
33.
To a watan February 33 ne.
Shi menene 33?
Ka gane, yawan rashin aikin yi.
To kasansa da ya karu.
Ya karu. Kaga a February yana
Ba zo magana hawa farashi ma, inflation.
Inflation da a February Kana ji, a February A February yana 33, a yanzu kuma ya kai 33.3, amma a farkon shigowar nawa ne?
Yadda ne kaso 18. Rashin aikin yi.
Ai bai kai haka ba. Saboda haka kuma yanzu wai Ka fito kana 18% ne, amma yanzu ka fito, Muzammil, kana maganar ba a taba zuba kuɗi a harkar taimakon al'umma irin wannan ɓangaren ba, sannan kuma irin wannan rahoton yana fitowa. Me haka yake nunawa? Yana nuna kuɗin da kake alfaharin an zuba, kana gaya musu cewa an zuba kuma an yi awon gaba da su. Ka gane ko? Yau da a ce kuɗin da ka zuba kana zaka fito kai alfahari da su, kamata ya a ce talauci ya ragu a ƙasa, kamata ya a ce rashin tsaro ya ragu a ƙasa, kamata ya a ce walwala da jin daɗi na al'umma ya ƙara a ƙasa. Amma duk waɗannan abubuwan da na gaya maka, Haji Muzammil, kullum faɗawa cikin rami ake, kuma kullum ana fitowa ana gaya mana kamar abin da na gaya maka. Rannan na taɓa jin wani mai ba shugaban ƙasa shawara yana magana, yana alfahari, in ji wai jami'in wannan gwamnatin ya fito yana magana cewa sun fi kowa saka kuɗi, sun fi kowa saka kuɗi. Kai da wata ƙasa ce wai a harkar taimakon al'umma da jin daɗi da walwala, da a
A ina suka fi kwasa kuɗi?
Social investment programs
ce ƙasar da ake yaƙi da cin hanci da rashawa ne, kai ka fito ka faɗi wannan maganar, an fi samun matsala fiye da ku akan kowane iri da aka yi mulki a Najeriya.
Mai ɗakin shugaban ƙasa ma ta ce ta je jiha ta Adama tana tambayar kuɗin da aka shi.
Sannan kuma ka fito kana wannan maganar, ka gane ko? Kaga wato irin wannan maganar, Haji Muzammil, a ce shugaba yana irin wannan maganar kuma a ce ya san halin da ake ciki a wannan ƙasar, kusan yin shiru ya fi amfani da a fito ana irin wannan maganar.
Ta zo Kano kuma.
Kaga wannan ana nuna mana ana wasan kura da kuɗaɗen 'yan Najeriya ta inda ba a sani ba, saboda ba a sani ba. Kamata ya a ce da talaka ya gani a zahiri. Yau a ce NBS, kaga hukuma ce ta gwamnati, kamata ya a ce lokacin da ake fitowa ana alfaharin cewa an fi kowace gwamnati saka kuɗi, a ce statistics da suka ba da ko kuma analysis da suka yi, a ce talauci yau da rashin aikin yi bai fi kaso 10 ba, amma yana kaso 33 da wani abu, kuma kana magana kafi kowa saka kuɗi. Aba, wanda duniya ta sani ƙasar ka ita ce babbar ƙasa, ita ce sansanin matalauta da talauci a duniya. Gaskiya a Najeriya abin da yake faruwa ko matuƙar shugabanni hankalinsu bai dawo jikinsu ba, Muzammil, za mu ci gaba da nutsewa a cikin rami, kuma babu ran da za mu fito daga cikin wannan ramin. Ana cikin wani irin yanayi a ƙasar nan. Yanayin da ake ciki a ƙasar nan, Haji Muzammil, sai ka kalli wanda ba kai ba, ba ni ba, ba kai ba Muzammil, ka kalli wani mutum a ƙasa ko kuma ka kalli mafi yawancin majoratin al'umma halin da suke ciki, abin takaici ne. A wani lokacin in kaga halin da wani yake ciki sai ka kusa kuka. Abincin yanzu ba dan Najeriya talaka an bar shi da kokawa abinci ne. Kokawa ya za a yi ci abinci, ba a magana karatun ɗansa ya manta, ba a magana lafiya.
Allah ya sauke.
A yanzu a mutum faɗuwa yake ya mutu a asibiti, ba gado, ba wuta, ba ruwa, ba kai haba da Allah, abubuwan sun yawa.
Honorable, irin wannan yanayi idan an ce da gwamnati ga kuskurenta, me ya kamata a jawo hankalinta ta yi tattalin arziki ya dawo?
Dalili ai na faɗa maka, tun da ake tattalin arzikin Najeriya ba a taɓa mishi riƙon kai na kashi irin wannan ba. Ba dalilin da zaka dinga karya darajar naira ka. Shi ƙasa, ina faɗa maka, import dependent economy, ka gane, ƙarfafa darajar currency ɗin take, ba rusa shi ba. Yanzu Mozambique da nake maka zancen nan, ya kamata a ce ₦300 zaka bayar ko ina ka shiga a baka dalar nan, amma a zo a dinga karya ta da gangan. In ka tambaye shi me dalilin karya ta, ba da dalili. Yau ka zauna da MFL ka ce what is the reason, babu dalili. Yau ka zauna da minista ta finance, me za ku kare darajar naira, babu dalili. Dalar nan daɗa samun ta ake, amma kuma daɗa wahala take. Kuma kar ka manta akwai tsari saboda su baya gaban su na yuan, ko ka manta da wannan tsarin da aka yi na agreement da muka shiga saboda a rage pressure ta magana dalar nan, ka gane?
Shi ya tsarin yake?
A'a, a koma saboda kusan kashi 70 na cinikayya yanzu da China muke yi. Saboda aka a koma mu dinga cinikayya tsakanin naira da yuan. Amma saboda na faɗa maka kuɗin China, shi sa aka ma banzar da wannan magana.
Wato kuɗin China.
A shi nake faɗa maka, da shi shugaba Muhammadu Buhari yana da kwakwaran mai kishi, mai son ƙasa, ko ba gane ba, mashawarci akan tattalin arziki, zai ce excellency, ba za ma a yi ma irin abubuwan nan ba, ga fa kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Da kuma kullun kamar yadda nake faɗa maka, in aka ɗauko gwarzo namiji kamar Professor Sam Oluku, to da ba mu tsinci kanmu a halin da muka tsinci kanmu a yanzu ba. Ina faɗa maka a yau, Muzammil, ina faɗa maka yadda aka tsaya ta mutane a yau sai da na zubar da hawaye. Yau ina faɗa maka wai 'yan ta'adda sun tafi da yara a Tegina. Yaran nan wai iyayen sai sun kawo miliyan 110 ko miliyan 200. Yaran nan kuma kuɗin makaranta ƙasar nawa ce a wata? ₦200 ne. Har yau daga sace su, gwamnan ya ɗauki jakarsa ya fice wasa, sanatan su bai je ba, dan majalisar tarayya bai je ba, na jiha bai je ba, an bar su to fit ƴaƴan talakawa, ko ba gane ba. Wallahi Muzammil, sai da na zubar da hawaye.
Subhanallah.
Guda biyu iyayen da suka zo, Muzammil, ba sa nan ake wannan da ana faɗa musu yanke jiki suka mutu. Kamar yadda na faɗa maka, duk ɗan Najeriya a cikin mu 10, bakwai suna da hawan jini, Muzammil. To duk waɗannan abubuwa, ko ba gane ba, na rusa ƙasa, ko ba gane ba, dan da gangan ne. Me amfanin devaluation din? Me dalili? Kuma me amfanin yau na faɗa maka kofofin nan na kamar agencies ɗin nan na gwamnati?
Da suke tara kuɗaɗen nan, duk shekara sai an tara kusan 1.5 to 2 trillion. Kuma mutanen nan, Muzammil, suna nan suna yawan su. Kuma mutanen nan, ina faɗa maka, kullum su suke putting pressure, suke daɗa sayan dalar nan a kasuwa, suna fita da ita, suna jibgiya, suna sayan gidaje, ko ba gane ba, sun kai ayan sun yi karatu. Su ne da asibiti, babu ruwansu da makarantunmu, babu ruwansu da asibitinmu, babu ruwansu da wani abu da duk abin da ka sani, ka gane? In ma dan aikin da ya rage ne a ƴaƴansu wanda suke shawa aiki, ka je ka ga a shekara 6 su aka ɗauka NNPC, su aka ɗauka a Central Bank. Ka je ka ɗauki census ɗin ka gani, Muzammil. Saboda haka maganar tattalin arziki na ƙasar nan, na rantse maka da Allah, Muzammil, Allah ne kawai zai kuɓutar da mu da bashi da nake faɗa maka. Yau bashin mu ya kai tiriliyan kusan 36. Ƙarshen Disamba ɗin nan sai ya kai tiriliyan 40. Ka faɗa min yadda za ka yi ka fita daga wannan halin da kake ciki. Kuma menene dalilin ciwo bashin nan? Babu, Muzammil.
A kasafin kuɗi mana.
Shi ne nake faɗa maka, dan me za ka yi wannan gibin na 13 trillion? A me, dan me za ka yi gibin 13 trillion? Babu basis na ciwo 5 trillion. Mu tsaya, na faɗa maka, dama manyan ayyukan mu mu taɓa kashe sama da trillion a shekara ba. Ina faɗa maka, waɗannan agencies ɗin za su bamu. Yau ka duba mai kasam ce ta tara biliyan 766.
Customs.
Custom.
A wata nawa?
Mu ɗauke shi a wata 6. In ka ɗauke shi misali a shekara, kaga kana zancen akwai 1.5 trillion.
A gurinta.
Yau sun yi meeting target ɗinsu. In ka duba alƙalmin da FIRS suka fitar a kota ɗin da suka yi, sun yi meeting target ɗinsu.
Su ma.
Dukansu. In kai na maganar mai ne da muke sa gurɓataccen mai, ya wuce abin da ake sai da shi dala 70 ne, ko ba gane ba? Kasafin kuɗin mu dala 45.
To amma ana cewa akwai wani abu da yake damun ƙasar nan yanzu, har gwamnoni suna koke cewa fa gwamnatin tarayya ba ta ba su kuɗi wadatacce, da haka akwai yiwuwar rage ma'aikata.
Ai abin da nake faɗa maka, gwamnatoci kuɗi ya taɓa isa su? Ina faɗa maka, ka je ka nuna min aiki guda ɗaya a wata jiha da ci gaba da aka samu. An ba su Paris Club, wanda na faɗa maka shi ma strategic economic mistake ne, sun cinye kuɗin. An ba su budget support fund, sun cinye kuɗin.
Bail out.
An ba su bail out, sun cinye kuɗin, banda normal allocation ɗinsu da suke. Ai ina faɗa maka, a gurgunta ƙasar nan, a tsiya ta ƙasar nan, ina faɗa maka, gwamnatoci na jihohi yau suna da laifi kashi 60.
Jihohi. Za mu samu lokaci wata ran mu Mu kalli rawar da suke taka su gwamnoni, eh.
Tana da kashi 40. Ina faɗa maka, kuma kar ka manta gwamnatin da kake zance sun mame kuɗaɗen local government, sun haɗa da nasu, duk ina suke, sun haɗiye su baki ɗaya. Me ake wa talaka da shi? Yanzu misali, ina faɗa maka, ka je asibitocin mu sai ka zubar da kwalla, ka je makaranta, ka je dai yanzu misali wannan makarantar ta Kagara, ka duba ka gani, ina faɗa maka.
Allah ya sauke, Allah ya kawo sauƙi. Kwamar Bello Basi, da me za ka karkare?
Ai tattalin arziki, maganar wai dawo da shi ko kuma reviving din mutuncin shi da wasu abubuwa, nitsewa yake. Yanzu a Najeriya muna rayuwa ne a babu, wato negative. Muna rayuwa ne a babu. Duk kusan abin da muke samu a yanzu Najeriya bashi ya cinye shi. Saboda haka ƙasar yanzu a cikin rami ya take, ramin da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Halin da ƙasar nan aka jefa ta a ciki, kamar yadda na gaya maka a wancan satin, wanda zai zo ya mulki Najeriya nan gaba shine abin tausayi. Shi zaka tausaya wa ta ina ma zai kama, saboda an yi riga an ragargaza komai. Duk inda kake tunanin zaka kama an rusa shi. Harkar tsaro ce an rusa ta, harkar tattalin arzikin ce an rusa ta, cin hanci da rashawa ka kamar ma yakar wanda yake yakar cin hanci da rashawa fa ake, ba magana yaki da cin hanci da rashawa. Kuma duk ƙasar da ba ta yaki da cin hanci da rashawa, tartibin yaki da cin hanci da rashawa, ba ita babu magana gyaran tattalin arziki, babu ita babu magana ci gaba, babu ita babu magana duk wani abu da zai saisaita wa ɗan ƙasa ya ji sanyi a cikinta.
Allah ya sauke. Mai sauro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin shi Amanullahi Ahmad Muhammad, honorable, muna ma fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Muzammil, nagode, Allah saka da alheri.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, Comrade, Allah mai da kai gida lafiya.
Amma Malam Muzammil.
Sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma Barista Umar Usman Danbaito. Abba Haruna Idris a kowane mako yakan sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.